Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Iya Ruwa, wallafar shahararriyar marubuciyar nan Siyama Ibrahim, wadda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ne ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. One, two, three, start. Again. One, two, three, place. Go down it again. One, two, three, place. Take it easy, baby. Cikin hanzari circulating nurse ɗin da ke tsaye tana ta zazzaro idanu outside sterile surgery field ɗin ta buɗe baki tana cewa, "Breathing pattern diminution." Haɗa daɗa himma nurse anesthetic ɗin ta yi tana ƙoƙarin respiration numfashi patient ɗin wanda ke kwance kamar mara rai, yayin da take iya ƙoƙarinta. Sauran theater team ɗin na ƙoƙarin resuscitating patient ɗin ta hanyar bayar da chest compression at a higher rate of 4 point at a higher rate of 4 ratio 1. Sai dai still patient ɗin ƙara rikicewa suka yi, a inda ɗaya daga cikinsu ta juya ta ce, "Increase the speed to 220." Gwalo idanu suka yi suna mamaki, amma bata bi ko ta kansu ba. Ta ce a ƙara. Instead a ƙara zuwa 220 da ta ce, sai aka kai 190. Wani irin wawan tsawa ta daka wa anesthetic nurse ɗin. "Are you out of the team? Will you increase the damn speed?" Muryar ta was a little bit pissed up da alamun anger, but still hakan bai hana cool cracking voice ɗin ta bayyana ba. Tun kafin ta ɗora da wani kalmar, tuni anesthetic ɗin ta ƙara speed ɗin har ya so ya wuce misali, sai dai aka yi mata alamar ta rage, ya yi yawa. Jiki na girma ta rage tana sauke ajiyar zuciya, wani na korar wani. One, two, three, place. Ta manna electrode ɗin a bare chest ɗin, a bare chest ɗin patient ɗin. Ya zaburo ya koma a nan, heartbeat ɗin ya fara motsawa yana regularizing, wanda hakan ya nuna a jikin monitoring machine device ɗin da ke theater suite ɗin. Bata daddara ba, haka ta ci gaba da placing electrical electrode ɗin. Nan duk sauran team members ɗin suka sadaukar akan the patient is passing already, don haka a ganin su wahal da kanta kawai take. Ɗagowa ce ta kalle su, ta ga alamun lost a fuskokinsu. Wani irin harara ta banko musu kamar za ta dulalo da ƙwayin idanuwanta waje. Dama ga sunan tubarkalla. Jiki na rawa suka fara gwaje-gwaje, yayin da wasu ke gwada blood pressure, wasu ke gwada temperature, wasu ke auscultating. Ita kaɗai ke faman resuscitating ɗin, babu irin wanda bata yi ba. CMC, CCM, mouth to mouth, airbag, ƙarshe mouth to mouth resuscitating ta yanke hukuncin yi. Kallon ɗaya daga cikin team members ɗin ta yi, ta mai alamu da ido wanda daga gani assistant ɗinta ne, ya gane me take nufi. Ya so ja, amma yanayin kallon da take mai ya yi saurin fiddo sterilized gauze ɗin da ke cikin galley rufe da murfin shi, ya yi saurin yin amfani da forceps ɗin da ke kan instrument table ɗin, ya yi amfani da ɗaya forceps ɗin, ya warware, ya yi placing gauze ɗin a daidai bakin patient ɗin. Yana gamawa ta ɗauke numfashinta, ta nufi daidai bakin patient ɗin bayan ta sa an yi mata ƙasa da face mask ɗin da ta saka. Babu wata wata ta saita bakinta akan na patient ɗin, ta sakar mai da numfashinta da ta ƙunsa. Jan numfashi ya yi, ta kuma breathing in out, ta ɗauke numfashinta, ta kuma saita bakinta daidai na patient ɗin, ta busa mai iska. Ta busa mai iskar bakinta, sai gashi patient ɗin ya numfasa da ƙarfi. Tuni sauran suka ci gaba da aikin storing ɗin da suke yi, gudun kar a sami invasion of infection a cikin inside cut ɗin. Haka ta ci gaba da bada mouth to mouth resuscitating har sai da resuscitation ɗin har sai da circulating nurse ɗin ta ce, "Perfectly done." A sannan suka sake ajiyar zuciya, especially ita, don wata nannauyar ajiyar zuciya ta sauke na samun nasara. 5.5 hours ana abu ɗaya, duk an fitar da ran samun nasara, don kuwa ba su taɓa yin complicated surgery irin wannan ba. First step approaches ɗin was successful and second approaches ɗin ya zo musu da inevitable complication and wanda babu wanda zai ga patient ɗin ya ce zai rayu.
Don duk sign of dying patient has been exhibited by the patient. Dama tun kafin a fara, patient ɗin has given up already, sai dai good rapport da ke tsakanin theater team ɗin da patient ɗin ya sa ya samu ƙwarin gwiwar cewa zai fito da ran shi after surgery ɗin. Akwai wani particular theater team member ɗin da tun da aka fara surgery ɗin yake tsaye ƙiƙam kamar an dasa wani live statue. Ƙwaƙƙwaran juyin nan bai yi ba. Movement ɗin shi was restricted iya wall mounted white lantern da ke haska ko'ina a cikin surgical suite ɗin. Bai ƙara gaba ba, haka bai koma baya ba. Ya yi folding hannayen shi cikin shigar complete surgery attire ɗin shi, wato dark green surgical gown da hular shi iri ɗaya, hannun shi cikin elbow surgical glove, kafar shi sanye da surgical suit flexible boot wanda ya rufe mai kafar shi tun daga tafukan kafarsa har zuwa dab da gwiwarsa, yayin da sauran theater team ɗin suka saka boot ɗin ya kai musu har gwiwa. Shi a iya gwiwar tasa ta tsaya mai ɗan tsananin tsayin shi a iya gwiwar tashi ta tsaya mai dan tsananin tsayin shi. Fuskar shi ɗauke da operating goggle ya haɗa fuskar nan tamau kamar wani wanda bai san abin da ake kira da murmushin fuska ba. Duk waɗannan tashi faɗin da ta riƙa yi yana kallon ta cikin tsananin izza da dakakkiyar zuciya. Ƙala bai ce da su ba har suka kammala suturing ɗin, suka yi cleaning patient ɗin, aka gwada temperature, pulse, respiration da blood pressure ɗin shi. Sannan aka saka shi a wheel table couch, aka yi wheeling ɗin shi zuwa post operative room. Scrub nurse ce ta ƙarasa gyara wurin surgery ɗin, yayin da circulating nurse ta shigo ta fara pressing ɗinsu suna amsa mata. Expert surgeon ɗin da ta mata banza ta wuce zuwa tap ɗin surgery room ɗin, ta cire elbow hand glove ɗin. Ganin haka ya sa ta yi shiru ta ƙara zuwa cikin part ɗin surgery preparation room ɗin, ta yi saurin unbuttoning mata surgical gown ɗinta, tana yi tana son mata sannu, amma ganin babu fuska ya sa ta mazge, ta ja bakinta ta yi gum, but dole ne ma ta mata sannu. Nan da nan duk sauran doctors ɗin sun cire hannunsu a case ɗin, except su theater team ɗin da suka yi performing recent surgery ɗin. Cikin izza ta goge hannunta ta cire face mask ɗin. Ya salam! Wata kyakkyawar slim innocent creature ta bayyana, wacce fuskar ta ya kasance doguwa daidai kima, ɗauke da daradaran idanuwa masu ɗauke da breathtaking light blue eyeballs, yayin da fararen eye sclera ɗinta suka zagaye attractive eyeballs ɗinta, making them to appear so angelic and uniquely perfect. Hancin nan karan shi tun daga marabar frontal bone ɗinta har zuwa gab da upper lip ɗinta, inda a nan ya dakata. Bakin nan daidai fuskarta, so cute, ɗauke da lip balm mara shining. Daga fuskarta kawai mutum zai gane cewa ilahirin jikinta da haske ne. Daga fuskarta mutum zai gane ilahirin jikinta haske ne tas, don kuwa fuskar nan babu tabo ko kaɗan. Ga alamun hutunan da ya bayyana a fuskarta, dan the face is looking so smooth and raw free, babu spot ko ɗaya, kamar a taɓa jini ya fito. Ko da ta cire hular kanta don saka ƙaramar headwear da ke gefenta, well packed neatly affair dark curly hair ne ya bayyana, wanda shi bai kasance a cike ba daidai daidai, bai yi kaɗan ba, bai yi yawa ba, haka bai yi kaɗan da yawa ba, haka bai yi yawa kaɗan ba. Parting ɗin an bi shi ne da pony style wanda ya sauko har gefen kafaɗarta. Baƙi ƙirin ne, babu abin kushewa. Ko da aka gama cire mata gown ɗin ma, glowing skin ɗinta ne ya bayyana mai ɗaukar ido da hankalin mai kallo. Scrub wear ne a jikinta, navy blue riga da wando. Ta cire surgery boot ɗin. Ko da ta cire surgical boot ɗin, sai ta fito doguwar ta sambal, very slim, kamar wacce ba ta cin abinci, dan ba wani jiki ne da ita ba, sai tsayi da doguwar fuska mai ɗaukar hankali. Saka flat surgery shoe ta yi wanda ya covering mata kafarta gaba ɗaya. Da ganinta ka ga mace marar damuwa a rayuwarta. Ta fito tana ɗaɗɗaure fuska, babu wasa ko kaɗan a fuskarta. Ta fito tana mai cewa, "Let us meet at the conference room in the next 15 minutes." Da haka ta ci gaba da tafiya, bata kuma furta komai ba. Takunta biyar a na shida da zai sada ta da transparent tint glass full operative room door ɗin. Ta ji saukan muryar shi a kunnenta cikin gadara da nuna isa na shi ɗin wani ne ya ce mata, "You are a loser.
You are a loser and you will always be a loser. Ki rubuta ki ajiye. Za ka rantse ba magana ya gaya mata ba, don duk ƙwabzarka ƙarya ne ka ce ka ji sautin muryarsa. Bare ka ce ga abin da ya gaya mata, don he made his voice to be as lower as anything, ta yadda daga ita sai shi ne za su iya jin maganar. Kallon tsana ta aika mai da shi, ta harare shi, harara irin na takaici, kamar idanunta za su faɗo ƙasa. Ta buga tsaki ta tura ƙofar ta fita, kamar za ta tashi sama don haushi. Bayan fitarta daga theater suite ɗin, sauran team members ɗin suka fara shiga taitayinsu, don sun san yau sun takalo fitinar baby doctor. Haka suka rinka undressing theater wear ɗin, suka wanke hannayensu suka fito. A nan suke lura da shi, shaf sun sha'afa yana ciki. Dama can ba su da wata kyakkyawar jituwa tsakanin shi da baby doctor. A duk ranar da aka ce ita ke da surgery, to fa zai zo, amma stitches wannan ba zai taya ta da shi ba. Haka ita ma in dai shine on call kuma yana da surgery, to za ta halarci wurin, sai dai kuma babu ruwanta da shi, sai dai su rinka muzurai, wanda shi kuma wawan doctor da ke son ta ya tsani ya ga suna kallon juna. A yanzu ma hakan ce ta kasance, dan bayan ya gama za a fita daga theater room ɗin, ya dakata yana kallon shi ya ce, "Ɗazu me kake gaya baby na ne? Na ga ran ta ɓace, na ga ta bar gurin. Ɗazu me kake gaya baby na ne? Na ga ran ta ɓace ta bar wurin nan." Cikin fushi ya yi maganar, yayin da shi kuma ya mai kallon tsanake kafin ya ce da shi, "Well doctor, ka ga shiga hurumin da ba naka ba bai dace da kai ba. A matsayinka na wanda ya rayuwar Turai, I guess it will be safe for you if you learn how to mind your business in your little world." Kaiwa nan ya bar wall ɗin ya shiga cire kayan jikinsa, shi kuma kamar ya yi hauka don takaici. Ya tsani ya ga ana raina mai bebin shi. Ya tsani ya ga ana raina mai bebin shi. Ɗazu a wani surgery ɗin nan, duk ganin ƙoƙari da himmar da take yi ya sa shi ma ya samu ƙwarin gwiwa, amma da fari ya yi losing hope baki ɗaya. Juyawa ya kalle shi kafin ya ce, "Kuma ka dai ji abin da ta ce, mu haɗu a conference room." Banza ya mai, don shi fa ya tsani takura kwata-kwata a rayuwarsa, don haka amsa ɗaya ya bashi, wanda ya san duk daƙiƙancinsa dole ya rabu da shi. Wasu dai haka suke daƙiƙai, amma kin wasu dai haka suke daƙiƙai, ana ƙinsu suna nacewa. Daga haka ya sa kai ya fice. Kidan shi ne daƙiƙin? Wato shi ke ɗawainiya da son baby doctor, amma ita ba ta damu da shi ba, amma ita ba ta damu da shi ba. To ai babu komai, ko da zagin shi za ta na yi ba laifi ba ne, duk a cikin soyayya ne. Moreover, yadda yake ganin Dr. ZM ke da shegen siffar ɗaukar hankalin nan ya sa shi ma ya fara zuwa gym don duk ya buɗe ya haɗa abs ɗin ƙarfi da ya ji ko zai kai kamar shi, don a tunanin shi da hakan kaɗai zai iya ɗaukar hankalin baby doctor ɗin. Da haka kaɗai zai iya ɗaukar hankalin baby doctor ɗin shi, alhalin ya san ba ta kanshi take ba. Amma shegen kishin tsiya ya sa yake son haɗa kanshi da shi Dr. ZM, thinking that he can beat him. After all, shi ma ai ɗan masu kuɗi ne. In ma kyau ne, to da kaɗan Dr. ZM ɗin zai fi shi, amma shi ya ma fi shi hasken fata. Kyau kaɗai zai nuna mai, da well developed body structure ɗin da yake da shi, da ɗan banzan muscles kamar Basamude, dan shi haka yake kiran shi da Basamude. He just hate him so much. Kawai dai ba yadda zai yi da shi ne, da ya sa an nesanta su da baby doctor ɗinsa. Bayan kamar minti 15 suka halara a conference room ɗin gaba ɗaya theater team ɗin. Juyawa sai ta kalli ko ina bata gan shi ba, dama ta san ba zuwa zai yi ba. Don haka ta fara zazzaga musu kwandon bala'i ta inda take shiga ba ta nan take fita ba. Sannan ta hana su furta kalma ko ɗaya. Lallai sun jawo wa kansu ruwan dafa kansu da kansu. Don masifar yau ta fita kullum, ga ta nan dai yar tsirit, babu wani jikin da mutum zai gani ya ce zai tsorata. Amma fuskar nan da ke ɗaure ta a kulli yaumi yasa don dole a rankwaba a daraja ta, don ba ta son raini. Duk wata mu'amala ta mutunci concerning her work tana kiyaye shi, ba ta shiga sabgar da ba tata ba. Haka ita ma ta tsana a shiga sabgar ta in ba ita ta gayyace ka ba. Shi yasa ba su jituwa da Dr. ZM, saboda kowa na da principles da policy kamar sarkin kansa. Da suna da hali ma da sun saka an raba musu wurin aiki, sai dai iyayensu sun hana, don haka a dole kawai suke aiki tare ba don son ransu ba. "Baby, ga ruwa ki sha, na ga ranki ya ɓaci da yawa." Ya miƙa mata glass tumbler. Wani irin kallon wulakanci da ta aika mai da shi haɗi da buga tsaki ya sa sauran durƙusar da kawunansu suna mai dariya ƙasa-ƙasa. Dama sun san za a yi haka. On normal basis ma ba a.
Taɓa baby doctor ba, ya aka ƙare bare yau da aka taɓo ta? Shi kansa rashin kamun kai ke damunsa. If not, ya dage dole sai ta saurare shi. Ita kuma yadda take ji da izza da kanta, ba ta da lokacin sauraron samari. Duk wani kyau da izzanka, baka kai matsayin ta sakaya maka saboda waɗannan qualities ɗin ba. Sau nawa sauran male doctors ke kawo mata gayyatar son su, amma tsabagen yarfa su da take yi kamar ba mutane masu kima ba, yasa kowa ya ja girman shi ya fita harkarta. Duk wata mu'amala da zai shiga tsakanin su baya wuce na aikin su. Bayan wannan babu ruwansu. Shi shi kaɗai ya nace, don haka shi ɗin ne ya zama garbage ɗinta. Madadin ya kiyaye ta, sai ya ƙi ya amince da karɓar duk wata wulaƙancin da take masa. Shi yasa a duk sanda ta mai hakan, mutane kan mai dariyar wautarsa, sai dai shi ko a jikinsa, don shi bai ganin laifin baby doctor ɗin shi. "Me kuke ma dariya?" Ya faɗa yana zazzaro musu idanu kamar wani damisa. Don haka suka yi shiru suna mai danne dariyarsu. Amma da sun sami sarari, lallai za su sheke da dariyar shiriritarsa. Kallon shi ta yi cikin jin haushin shashancinsa ta ce, "Daga yau sai yau, in ka kuma kira na da sunan baby a yayin da ake abu mai muhimmanci, duk abin da na maka kai ka jawo kanka. Wawa kawai." Ta zabga mai tsaki. Instead ya fushi, sai ya bige da murmushi yana washe baki. "Yes, baby." Wani harara ta zabga mai, sai ya yi saurin rufe bakinsa ya ce, "Sorry, baby doctor, na daina." A nan ta mai kallon wofi, ta ci gaba da masifarta na kin haɗa kan da aka yi a theater suite, har da alkawarin dakatar da su zuwa ranar da suka koyi rashin yin panicking a middle of surgery. Haƙuri sosai aka shiga bata ta ƙyale su. Kwatsam sai suka ji buɗewar ƙofa conference room ɗin. Gaba ɗaya juyawa suka yi don ganin wane ne ya shigo a makare. Sai dai ganin wanda ya shigo ya sa suka miƙe baki ɗayansu suna gaida shi cikin girmamawa. Da gani dai shi ɗin babba ne wanda ya cancanci ban girma da aka yi mai. Murmushi ne fal fuskar shi, ya ce da su su samu wuri su zazzauna. A kiyasi dai mutumin ba zai wuce 60 years ba. Fari ne shi tas, kasancewarsa tsoho wanda shekaru suka fara ɗan ja masa bai nuna a jikinsa ba, don jin daɗi da hutu sun rufe hakan. Sai ma wani yarinta da ke nunawa a jikin nasa, don in aka gansa za a yi tsammanin ɗan kimanin shekaru 45 ne. Sam 60 years ɗin bai yi fitting ɗin shi ba, in ba wai faɗa ya yi ba, to a ɗan 50 za a ɗauke shi. Kyakkyawan dattijo ne wanda ya kasance cikakken ɗan boko da sanin ilimin zamantakewar ɗan adam. Dogo ne shi sosai, kuma tsufar shi da tsayin shi ba su saka shi rankwafawa ko kaɗan ba. Yana nan a tsaye cur abin shi. Idan mutum ya kalle shi ya kuma kallon baby doctor ɗin nan, to babu tantama ko second thought za a yi concluding cewa jini guda ke running through veins ɗinsu, don kamannin ya ɓaci da yawa. Kama ce ta sosai wanda za a ce wannan mahaifi ne, ita kuma ɗiya ce. Bambancin ɗaya ne, shi fuskar shi da rahama, ita kuma masifa ce fal a kan fuskarta. Bayan ya zauna ta gaida shi, "Good day, Dad." Amsa mata ya da murmushi, dan ya ji rahoton scene ɗin da ya gudana a surgical suite, kuma ya san mai kwatar surgical team a hannunta yau sai ikon lillahi, ko kuma shi ya sa ya takakkiya ya zo har conference room ɗin. "Baby doctor, me aka yi miki na yau na ji muryarki har waje? Da fatan dai ba failure aka samu a progress of surgery ɗin ba." Wani nauyar ajiyar zuciya ta sauke tana ƙoƙarin calming kanta, don ta san duk bambaminta she can't include her father in it, sai dai ta sauke shi a kansu. "Dad, talk to them because I'm tired of warning them to stop panicking whenever a surgery is going on. Amma yau
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin.